Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa masu shiga tsakani daga Iran da Amurka na halara a birnin Roma domin fara zagaye na biyu na tattaunawa kan shirin nukiliya na Tehran. Ministan harkokin wajen Pakistan zai isa birnin Kabul bayan korar dubun dubatar bakin haure daga Afghanistan da gwamnati ta yi a Islamabad. Masana a Najeriya na nuna damuwarsu kan yadda ake samun karuwar satar jarrabawa a ƙasar, wanda suke ganin yana zama koma baya a fannin ilimi. Ko ina mafita?
Inda ba a sata jarabawa kalilan ne a Najeriya kam. Kamar yadda WAEC ɗin suka nuna za su fara rubuta jarabawa nan ta hanyar kwamfuta, ina ga wannan ita ce kaɗai mafita.
Har wa yau a Najeriya, jam'iyyar APC mai hamayya a jihar Kano ta ce tana maraba da 'yan jam'iyyar NNPP zuwa cikinta, amma bisa sharaɗin ba za su kawo musu harkokin ƙungiya cikin jam'iyya ba.
Ai ba a ƙungiya a cikin jam'iyya, ai so ake ma zama uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Ka zo ka sa jan hula, ni na sa koriya, wancan ya sha anya, kuma sa ta ai mun ga musifar ta.
Muna kuma tafa da filin gane mana hanya, amma da farko sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Iran da Amurka za su shiga zagaye na biyu na tattauna batun takaita shirin nukiliyar Tehran a yau Asabar. Masu shiga tsakani za su haɗu a birnin Roma bayan zagayen farko na tattaunawar da aka yi a makon jiya a ƙasar Oman. Ministan harkokin wajen Iran ya ce za a iya cimma yarjejeniya idan har Amurka bata gabatar da wasu bukatu da ba za su yiwu ba. Shugaba Trump ya sha yin barazanar yin amfani da ƙarfin soji idan Iran ta ki amincewa da duk wata yarjejeniya. Ana ta samun bayanai masu cin karo da juna game da abubuwan da Washington za ta amincewa. Tehran ta yi bayani ƙarara cewa ba za ta taɓa yadda da batun rushe shirinta na nukiliya baki ɗaya ba. Ministan harkokin wajen Pakistan zai tattauna da manyan jami'ai na ƙungiyar Taliban a Afghanistan yau Asabar, bayan da Islamabad ta kori dubban 'yan Afghanistan daga ƙasar ta. Pakistan ta ce ta kaddamar da shirin korar mutum 800,000 da aka soke takardarsu ta izinin zama a ƙasar. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami bayan jerin munanan samami da wasu ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Taliban suka kai Pakistan. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka cewa fiye da rabin mutanen da aka kora daga ƙasar yara ne, har da 'yan mata da Taliban za ta hana su ci gaba da karatu. Shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta janye daga ƙoƙarin samar da zaman lafiya idan har Rasha da Ukraine ba su nuna wata alama ta cewa lalle da gaske suke wajen neman kawo ƙarshen rikicin ba. Bai yi bayani kan wani wa'adi ba.
For us, regular people, we see the same picture every day. See
Wata 'yar yankin Kharkiv a Ukraine kenan take cewa ga mu al'ummar ƙasa muna ganin abu guda na ta faruwa, ba ma ganin wani sauyi. Da 'yan jarida a fadar White House suka yi masa tambaya kan ko shugaba Vladimir Putin yana jan kafa a yunkurin Mr. Trump, ya kada baki ya ce ba na fatan haka. Kafin komawarsa kan karagar mulki a watan Janairu, Trump ya yi hasashen zai iya kawo ƙarshen yaƙin cikin yini guda. A ranar Alhamis da ta gabata ne sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya gabatar da shawarwarin samar da zaman lafiya ga Ukraine da ƙawayenta na Turai, har ma da jami'an Rasha. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. Tsohon shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Joseph Kabila ya koma ƙasar, inda ya sauka a birnin Goma da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen M23 bayan shafe kusan watanni 18 baya ƙasar.
Not that much has been heard of him until quite recently.
A cewar wakilin BBC, ba a ji ɗuriyar Kabila ba har sai a baya-bayan nan da shugaba Tshisekedi ya fara zargin sa da kitsa makarkashiya tare da Rwanda. Mr. Kabila ya ce yana son samar da maslaha ga matsalar tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Tun farko jami'ai sun ƙwace motoci da dama da sauran kayayyaki bayan da suka kai samame kan wani gida mallakin Mr. Kabila a Kinshasa. Wani ɗan majalisar dattijai a Majalisar Dokokin Amurka ya yi ƙarin haske game da ganawarsa da Kilmar Abrego Garcia, don gudun hijira da aka yi kuskuren ta sakeyarsa zuwa wani gidan gyaran hali a El Salvador. Sanata Chris Van Hollen, ɗan jam'iyyar Democrat, ya ce da alama Mr. Abrego Garcia yana cikin ƙoshin lafiya. A wani taron 'yan jarida ya ce batun ba wai kawai ya shafi 'yancin mutum guda ba ne, har da kowa na Amurka.
I say to the president and the Trump administration, If you want to make claims about
Sanata Chris ke cewa abin da zan cewa gwamnatin Trump shine idan tana son ta yi wani ikirari kan Mr. Abrego Garcia da MS-13, ta gabatar da su a kotu, ba a shafukan sada zumunta ba da taron manema labarai. Gwamnatin Trump ta sha nana ta cewa Mr. Abrego Garcia dan ƙungiyar masu aikata laifi ne kuma ba za a bari ya koma Amurka ba duk da hukunce-hukuncen kotu a kan batun. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka za ta yi watsi da batun shiga tsakani na sasanta rikicin Rasha da Ukraine idan har ƙasashen biyu ba su nuna wata alama ta cewa lalle da gaske suke wajen neman kawo ƙarshen rikicin ba. Trump ya faɗa wa manema labarai a fadarsa White House jiya Juma'a cewa baya tsammanin ganin an cimma yarjejeniyar a cikin wasu 'yan kwanaki, to amma yana son a cimma hakan da gaggawa. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Daman tun kafin shugaba Trump ya fito ya bayyana hakan, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi wannan gargaɗi, inda ya ce Amurka ta gaji da jan kafar da ɓangarorin ke yi wajen ganin an cimma wannan yarjejeniya ta dakatar da yaƙin na Rasha da Ukraine. Mr. Trump da ya kauce ɗora alhakin gazawar akan ko dai Rasha ko Ukraine, amma ya ce duk wadda a ciki ta nemi hana ruwa gudu, to su kam za su ja jiki daga yunkurin.
If for some reason one of the two parties makes it very difficult,
Ya ce, idan bisa wani dalili ɗaya daga cikin ɓangarorin ya tsaurara abubuwa sosai, kawai za mu ce musu ku wawaye ne, ku wawaye ne, kuna da matsala sosai, mu kama hanyar mu kawai, to amma ba ma fatan mu yi hakan.
We won't have to do that.
Mr. Trump ya ce yana fatan ƙasashen biyu za su duba irin illar da yaƙin ke janyowa da kullum ake kashe rayuka masu yawa. Ya ce ba za su yarda da haka ba saboda yana ganin abin ba zai gagara ba, yana ganin suna da dama kyakkyawa ta shawo kan matsalar. To amma kuma tsohon wakilin Amurka na musamman ga Ukraine a tattaunawar, Kurt Volker, ya gaya wa BBC cewa shi kan baya jin Amurka ta matsawa Rasha yadda ya kamata wajen ganin an cimma wannan zaman lafiya. Hasali ma ya ce Amurka tamkar rashin shugaban Rasha Vladimir Putin take yi, tana lasa masa zuma a baki, ta mayar da shi kamar ɗan lelanta.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To idan muka je Najeriya, jam'iyyar APC mai hamayya a jihar Kano ta ce tana maraba da 'yan jam'iyyar NNPP zuwa cikin ta, amma bisa sharaɗin ba za su kawo musu harkokin ƙungiya cikin jam'iyya ba. Wannan na zuwa ne yayin da rahotanni ke ci gaba da yawo cewa jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai koma APC, inda jam'iyyar a Kano ta ce ƙofar ta a buɗe take. Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyyar APC na Kano kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
A matsayin shugaban ƙasa shine a buɗa mutane su shigo cikin jam'iyya don a samu a ci zaɓe kuma a fahimtar da mutane halin da ake ciki. Sai muke jin raɗe-raɗin cewa jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yana da sha'awar ya shigo jam'iyyar mu. Da haka muka gaya masa cewa muna goyon bayan shigowarsa kuma mune masa lale marhaban da ya shigo cikin wannan jam'iyya tamu. Kuma muna tabbatar masa kowa zai samu hakkinsa yadda ya kamata a cikin jam'iyya. Kuma muna gaya 'yan jam'iyyar mu cewa su sani, musamman shugabanni na jam'iyya, an zaɓe su ne zuwa daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci. Muna tabbatar musu kowa yana nan akan shugabancinsa tun da har zuwa lokacin da mulkin su zai ƙare, wa'adin mulkin. In ya ƙare kuma muna tabbatar da duka 'yan jam'iyya da sababbi da waɗanda suka shigo, kowa yana ba wani wanda ba ɗan mora ba ɗan bowa. Kowane irin mukami mutum yake so, ko na jam'iyya ko na mulki, ya zo ya shiga ya tsaya takara, wanda Allah ya bashi kuma shi kenan. Kuma muna gaya musu cewa jam'iyyar ba ƙungiya ba ce, saboda haka kada wani shigo wanda magana ƙungiya.
Me kake nufi kana cewa jam'iyyar ku ba ƙungiya ba ce?
Jam'iyya ce. A mutum zai shigo jam'iyya, shigo ya jam'iyya, ba a ƙungiya ba kuma ba a ƙungiyance ba. Za mu zo muna jam'iyya, kana waccan ƙungiya, wannan yana waccan ƙungiya, wannan muna ga ba daidai ba ne, kuma jam'iyya tafiya ba za ta yiwu daidai ba.
Kana cewa su 'yan jam'iyya da masu riƙe da mukamai su kwantar da hankalinsu, kowa mukaminsa yana nan. Kuna da fargaba ne idan su Kwankwaso suka shigo za ku iya rasa mukamanku ne ko kuwa?
Ai ba zance rasa mukami, mutum ne an zaɓe ka wata gwamna an zaɓe shekara 4, don wani ya shigo sai gwamna rasa mukamin su. Sai haka muke gaya wa shugabanni, ba mu sani ba ko wani zai ɗauka mun wasu shigo a tun da normally da yanda ake a siyasance sai a ce an bai wani kaso, an bai wani kaso. Muna ga lokaci ya wuce wannan, ba hujja da za a zaɓe ni shekara 4, a shekara 3 sai a ce kuma an zo an rushe. Muna ganin da ake ta abubuwa ba litigation da abubuwa marasa daɗi.
Kawo yanzu kamar su Kwankwaso sun tuntuɓe ku a hukumance cewa gashi za su shigo jam'iyyar ku?
Shi sa na ce ai jita-jita ce, mu kuma tun da 'yan siyasa ne ko muna son kowa ma ya shigo.
Muke ƙara kirawo su don su shigo su zuwa tafi tare.
Amma ba ka ga za a ce kamar kana ba su sharaɗi ne cewa mutum zai shigo ya ajiye ƙungiyarsa, kuma kuna neman jama'a amma kuma kana nema ka samu sharaɗi?
Eh, a jam'iyya muka ce, ai ba a ƙungiya a cikin jam'iyya. Shikenan mun zo mun zauna, ai so ake ma zama uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Idan yanzu ni ne ƙungiya a jam'iyya, kai kai ƙungiya, wannan ya ƙungiya, anya za mu samu jituwa? Ka zo ka sa jar hula, ni na sa koriya, wancan ya sha anya.
Amma jar hular kuna fargabar sata ne? Wani zai ce a baya ma kun sa jar hular nan tunda dukkan kamar gidan ku ɗaya.
Sai muna fargaba mana tunda mun sa ta, ai mun ga musifar ta.
Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano da ke Najeriya. To babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP ta mayar da martani ga kalaman ɗaya daga cikin 'ya'yanta kuma ministan babban birnin ƙasar Nyesom Wike, wanda ya ce jam'iyyar bata shirya wa zaɓen 2027 ba.
To muna kallon shi da huska biyu. Na ɗaya dai, Wike a wannan ƙarni da muke ɗan jam'iyyar PDP ne, akwai buƙatan ya ansa. In ya ansa shi ɗan jam'iyyar PDP ne na da gaske, to ya yi ƙarya ga shirin mu a zaɓen 2027. Idan kuma shi ba ɗan PDP ba ne, to baya da masaniya akan shirin da muke na zaɓe mai zuwa. Domin muna shiri namijin shiri na yadda za mu ga mun kwaci mulki a hannun 'yan bani na iya ɗin nan.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Daga batun siyasa sai na ilimi a Najeriya, inda masana ilimin ke nuna damuwarsu kan yadda ake samun karuwar satar jarrabawa a ƙasar, wanda suke ganin yana zama koma baya a fannin na ilimi. A ƙarshen wannan makon ne dai hukumar shirya jarrabawar kammala sakandare ta Afirka ta Yamma WAEC reshen Najeriya ta soke lasisin wasu makarantu 574 bayan ta same su da laifin magudin jarabawa. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A yayin wani taron manema labarai a babban ofishin hukumar, shugaban hukumar jarabawa ta WAEC a Najeriya, Dr. Amos Dangut, ya ce tuni suka miƙa sunayen makarantun da aka kama da laifin satar jarrabawa ga gwamnatin ƙasar. Masana ilimi a ƙasar dai na ganin cewa wannan matsala tana da girma sosai, wanda kuma a cewar su yake ƙara durƙusar da fannin ilimi. Dr. Aliyu Tilde masani ne a fannin ilimi kuma tsohon kwamishinan ilimi na jihar Bauchi.
Dama hukumar jarabawan ta saba tsaida lasisin makarantun da ta samu da sata jarabawa mai muni. Don sata jarabawa ana yin ta a akasarin makarantu inda ba a satar nan, walau na gwamnati walau na private, kalilan ne a nan dai Najeriya kam.
To shin kamar ya girmar matsalar satar jarabawa take a Najeriya?
Kusan kashi 80% na makarantun Najeriya ana satan jarabawa a cikinsu. Sai dai kawai ita hukumar ta ɗauke kai domin kusan babu abin da za ta iya yi. Ki sani cewa ta dogara da ɗaliban nan wajen samun kuɗi wanda za ta gudanar da harkokinta. So idan ba ta ɗauke ba, ina ga sai dai idan za a soke jarabawan ne gaba ɗaya.
Shin ko yana ganin wannan mataki na soke lasisin jarabawa a makarantu zai daƙile satar jarabawa a ƙasar? Ga abin da Dr. Tilde ke cewa.
Ba zai daƙile ba. Illa dai iyaka waɗannan yaran idan suka kai aji na shida SS3 dole a sama musu wata makaranta mafi kusa inda za su yi jaraba. Amma kam tabbas za a ci gaba da sata jarabawa a Najeriya.
Hukumar jarabawar ta WAEC ta ce a wannan shekara ne ɗalibai za su soma rubuta jarabawa da na'urar kwamfuta. A cewar Dr. Tilde, wannan ne kawai mafita ga wannan matsala.
Kamar yadda WAEC ɗin suka nuna, za su fara yi a jarabawan Nuwamba Disamba. Za su fara rubuta jarabawa nan ta hanyar kwamfuta kamar yadda ake yi a JAMB. Ina ga wannan ita ce kaɗai mafita. Su yi wannan da su da NECO duka, don sai su biyu ɗin sun haɗa kansu sun yi. To idan suka yi a Nuwamba Disamba ya yiwu, to May June wanda shine na amatanin ga makarantu, to su ma sai a dawo da jarrabawan nan irin na kwamfuta kamar yadda ake yi a JAMB. Wannan yana daga cikin abubuwan da za su tabbatar da an gyara ilimi a Najeriya, saboda yin haka zai saita wa gwamnatocin jihohi da iyayen yara da kuma yaran da kuma malamansu zama su tabbatar da cewa yanzu keke da keke ne, dole dole sai yara sun iya kafin za su ci jarabawa. So dole a yi shirin koyar da su, a samar da kayan aiki, kuma a tabbatar da cewa sun koya abin da za su rubuta a jarabawa kuma sun koyi kwamfuta yadda za su rubuta shi.
Wannan dai ba shi ne karon farko da hukumar ke ɗaukar irin wannan matakin ba, inda a wasu lokutan sukan ɗauki matakin riƙe sakamakon jarabawar ɗaliban makarantun da ake zargi da irin wannan laifi. A ranar 24 ga watan Afrilun 2025 ne ɗaliban makarantun sakandare a faɗin ƙasar za su soma jarabawar ta WAEC. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ta Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 7 saura minti 16. Tun farko kun ji cewa a yau Asabar ne za a shiga zagaye na biyu na tattauna batun shirin nukiliyar Iran. Yanzu kuma sai filin gane mini hanya. A Najeriya ana ci gaba da tankiya da nuna wa juna yatsa tsakanin mutanen tafiyar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari bayan wani ɓangare ya fito ya jaddada mubaya'a ga shugaba Bola Tinubu. Kura ta fara turnikewa ne bayan tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i ya fice daga jam'iyyar mai mulki, ga kuma raɗe-raɗin cewa wasu ma na kan hanya, inda suke zargin gwamnatin Tinubu da sauka daga kan ka'idojin APC na ainihi. Sai dai tsohuwar CPC tsagin Umar Tanko Almakura na cewa ba da su ba. Honorable Faruk Adamu Aliyu jigo ne a tafiyar, ga kuma ci gaban bayaninsa a zantawar su da Muktari Adamu Bawa.
To, wannan bayani da muka yi ya biyo bayan raɗe-raɗi da suke fita a jama'a cewa mu da muka fito daga jam'iyyar CPC, wanda da jininmu da satifiket ɗin jam'iyyarmu aka haɗa jam'iyyar APC. Wasu a cikinmu waɗanda ba su gamsu da yadda abubuwa suke yi tafiya a ƙasan nan ba, suna neman su ari bakin su albasa cewa mu da muka fito daga jam'iyyar CPC tsohuwa wadda aka yi haɗaka da ita, cewa ba ma tare da wannan gwamnati kuma ba ma tafiyar kuma za ma mu fita. To shine muka kan cewa to ya kamata mu sanarwa da jama'a da miliyoyin magoya bayan mu waɗanda muka yi gwagwarmaya da su har aka kafa wannan jam'iyya ta APC cewa mu illahirin waɗanda muka taho a cikin jam'iyyar CPC cewa muna nan daram tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma za mu yi duk abin da za mu yi a jam'iyyance mu tabbatar da jam'iyyar mu ta APC ta kai ga nasara.
Me kai ku yanke wannan shawara? Wani zai yi mamaki da kuna dunkule, me yasa yanzu aka fara samun wannan turka-turka a cikin ku tsakanin ku 'yan gida ɗaya?
To saboda sha'anin siyasa yawanci za ka ra'ayi ne da kuma sannan buƙata. Mutane da dama ra'ayinmu da ya zo ɗaya da su da muke tare, wasu a cikinmu suka fita. Misali, mai girma gwamnan jihar Kaduna da Malam Nasiru El Rufai, wanda kowa ya san tare aka yi harkar nan tare da shi, ya fito ya ce baya yi, ya fita. Kuma da yake jigo ne a tafiyar, ana ganin tun da ya fita kamar wato gaba ɗayan mu za mu bar wannan tafiyar kenan. To shine muke sanarwa da jama'a a ƙarƙashin shugabancin gwamna Almakura da gwamna Aminu Bello Masari. Yanzu bayan wannan sanarwar da muka fitar da ita, na samu waya iri-iri cewa da Allah me yasa ba a sa sunana ba, me yasa ba a sa sunana ba. Mutane da dama yanzu suna cewa ya kamata a sa sunan su kan cewa su suna cikin wannan tafiya ta jam'iyyar APC a ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, shine shugaban ƙasa a yanzu. Saboda haka mun yadda da wannan gwamnati tamu ta APC, za mu yi duk abin da za mu kuma mu kare mata haƙƙi.
Amma kamar ku nawa ne haka a cikin ku waɗanda kuka fito kuka yi wannan taro kuka ba da sanarwa ta ci gaba da tafiya da APC? Saboda a wani lokaci a baya an ga wasu daga cikin ku har sun je neman tabarraki na shi tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Har da irin waɗannan mutanen a cikin waɗanda yanzu ka fitar da wannan sanarwa ko
A to ai ban san me kake nufi in ka faɗa haka. Misali, a cikin mutanen
an ga kamar irin su Abubakar Malami, an ga idan su tsohon ministan sadarwa Isa Ali Pantami.
To amma abin suka je din ba su faɗi kan cewa sun je mubaya'a ba ne ko neman tabarraki cewa za su bar jam'iyyar APC. Idan ba za ka iya manta ba, kwanan baya da Malam Nasiru Rufai ya fito cewa ya je gurin shugaban ƙasa na da Muhammadu Buhari ya sanar da shi zai bar jam'iyya. Washe gari shugaban Muhammadu Buhari ya fitar da sanarwa cewa shi yana cikin jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC nan ta ba shi dama ya shugaban ƙasa har sau biyu. Saboda haka yana ciki, zai duk abin da zai yi ya taimaki jam'iyyar APC. Kuma mu a gurinmu duk mutumin da ya tafi gurin Muhammadu Buhari akan neman gudunmawa.
To ina ganin kamar ya tafi ne neman da Allah a taimaka a roƙi Bola Tinubu ya tafi da shi.
Amma an ga mutane, an ga wasu daga cikin ku da musamman jigon ɗan takara daga jam'iyyar adawa a Atiku Abubakar Aci sun je ne don neman goyon bayan Buhari cewar Tinubu ya tafi da shi.
Ani ina kyauta zaton hakan ne, domin kamar yadda ya faɗa maka, Buhari ya fito da magana ai, kuma ba zai hana mutum ya ce yana so ya zo gurinsa ya ce kar ya zo ba.
Amma wannan ba yana nuna cewar kamar an samu rarrabuwar kai ba kenan tsakanin ku NCPC da kanku a dunkule, amma yanzu.
Gaskiya ne an samu rabuwar kai, ai kamar na gamka ai siyasa ce. An samu rabuwar kai wasu, misali Malam Nasiru El-Rufai, ai shine ya fara zuwa kan cewa ya fita a cikin dai jam'iyyar CPC da muka shigo, shine babba jigo wanda ya ce ya fita daga APC. To ina so mutane su gane cewa wato mu 'yan siyasa ba mu da kirki. 'Yan siyasa jagorori masu hannu da shuni ba mu da kirki. Za ka kan cewa duk mutumin da bukatarsa ta kansa bata biya ba, sai kuma fara wasu maganganu marasa daɗi marasa kirki don biyan buƙatar kansa. Wato kamar na faɗa, idan mutanen Najeriya ba za su manta ba, a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito neman takara, Malam Nasiru El-Rufa'i yana gwamnan Kaduna, ya fito ya ce arewan da ake magana waye dattijo arewa, waye dattijo, dattijo ya fito ya nuna mana abin da zai nuna mana. To wannan mutumin da ya irin wannan maganganu ya ce dole ko ana so ko ba a so a zaɓi Tinubu, sai kuma Allah ya biya wannan buƙata tasa, aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, aka yi masa alƙawarin minista. Allah a cikin ikonsa bai yi ba. Kar ka daɗa kar ka raga.
Wasu daga cikin kamar dalilan da ya ba da yana cewa kamar ya lura tafiyar da ake yi ba ta kan daidai, kuma akwai zarge-zarge da ake yi na cewar shi kan shi na ɗan da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake yi ya cika gwamnatinsa da ƙabilarsa ta Yarabawa, maimakon a tabbatar da abin da doka ta ce tsarin mulki ya ce, ga kuma ainihin aƙidoji da aka ɗora APC a kai yanzu babu su, ba a ganin su a wannan gwamnati.
Wannan magana ce ta kawai aƙidodi da ta APC ba ta ɗora shi akan mulki ba. Kuma shi ne magana, kuma kamar yadda ke faɗa, wai mutum ba zai tawakkali ba a duniya. Ni Faruk Adamu Aliyu zuwa ya same mu a cikin wannan harkar tafiya ta siyasa. Ina nufin ta ɓangaren misali ai ayi minista a lokacin gwamnatin PDP, da su muke adawa, babu abin da ba su ce wa Muhammadu Buhari nan ba. Muna tare da Muhammadu Buhari nan. Ya zo ya shigo cikin tafiyan nan, ya yi gwamna shekara 8. Ni kamar nake gaya maka, tun da na bar majalisa 2007, daidai da tsautsayi sunana bai taɓa fitowa a kan wani matsayin gwamnati ba. Na yi tawakkali, ya yi gwamna, na haƙura. Saboda haka a yanzu ma Bola Tinubu yana mulki, za mu yi duk abin da za mu kare gwamnatinsa domin jam'iyyar mu ce. Yanzu misali wannan magana da kai cewa Tinubu yana raɗa Yarabawa da sauransu, a lokacin da Muhammadu Buhari yana mulki haka aka yi irin wannan zarge-zargen, aka ce shi ma duk abin da zai naɗa, har aka yi magana cewa arewa maso yamma ministoci 10 Muhammadu Buhari yayi, gabaki ɗayansu babu ƙaramin minista. Kuma lokacin Jonathan ma an yi wannan maganganu. A lokacin Jonathan yake shugaban ƙasa, da ni Faruk Adamu Ali da Muhammadu Buhari da Bola Tinubu da sauransu, babu inda ba mu zagaya a ƙasar nan muna tawaye muna zanga-zanga ba mai da ƙara kuɗin mai ba. Tare da su muka yi. Da Buhari ya hau gwamnati bai ƙara kuɗin mai ba. Babu wani shugaba da ya ce ba zai irin wannan abun ba. So saboda me a lokacin ba ma gwamnati akwai abubuwan da ba mu sani ba.
Ku yanzu ɓangaren gidan CPC da kuka fito da wannan sanarwa, shin kuna nuna cewar 100% kun gamsu da yadda ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu take tafiya?
A'a, wato akwai kurakurai a tafiya. A tafiyar Muhammadu Buhari akwai kurakurai. A tafiyar Bola Tinubu akwai kurakurai. Duk Buhari dan adam ne, Bola Tinubu dan adam ne. Amma ina so gane kan cewa misali a yau a Najeriya kowa ya san abubuwa sun yi wahala. Amma akwai wani abin da ake yi da gangan don a cutar da mutane babu. Mun gamsu da haka. Ni irina idan an samu rashin gaskiya za mu zo mu faɗa.
Kamar ba ku yarda da cewar ana naɗa ana bawa Yarabawa fifiko jan naɗan ɗan da shi Tinubu yake yi ba?
A ni misalin cewa ko na yarda ko ban yarda, magana ita ce ka san sun fito da sanarwa daga ɓangaren ofishin shugaban ƙasa cewa naɗe-naɗen nan fa akwai 7,000, abin da aka yi ba su kai 1,000 ba. Me yasa mutane ba su tsaya su gani ba? Ba zuba ido ai.
Amma yanzu shekara 2 an ci rabi na.
To da ka ji a lokacin da Muhammadu Buhari ya ci ya samu shugaban ƙasa, sai da ya wata 6 bai naɗa ministoci ba. Saboda a tunaninsa haka yake ganin zai tafi da gwamnatinsa.
Kuma aka zo zaɓen 2019 shi ma ya ci, saboda 'yan Najeriya sun yi da haka. Shi ma Tinubu yana yin takun yadda ya ga ya masa daidai.
Shin yanzu akwai kila ko wani alkawari ko wata magana da kuka yi da shugaba Bola Ahmed Tinubu kafin ku kai ga mai yiwuwa yanke wannan hukunci na cigaba da tafiya APC?
Haka ji A to wace magana za mu yi da shi? Mu 'yan jam'iyya ne ai. Ba ma buƙatar wai Bola Tinubu mai magana da shi kafin mu kare jam'iyyar mu. Wannan abin da muke za mu ci gaba dai har sai inda ƙarfin mu ya kare.
To amma me za ku ce game da rahotannin da ke cewa an kirawo ku, an yi muku alkawura haka na mukamai da tafiya tare da ku domin a rarrashe ku kada ku bi sauran takwarorin ku da suke?
Yanzu don Allah don Annabi, ni ban isa misali a duk Najeriya 'yan Najeriya ba, idan Muhammadu Buhari bai bani matsayi ba a gwamnatinsa ban taɓa daina bin bayansa ba, sai Bola Tinubu wanda a titi muka haɗu da shi, a tafiya muka haɗu muka haɗe.
Amma wannan ba kai kaɗai ba ne ba.
A'a, barka ji, ai a'a, to ai ina ɗaya daga cikin jagoran wannan tafiya. Duk inda za a zauna a zalunci mutane wallahi ba na ciki. Ba wani wanda ya mana alkawari. Magana ce ta ba za mu yadda ka kawai bara mana da gwamnati ba saboda san kan wani kawai, saboda wasu na ganin buƙatar su ba su biya ba.
Me za ka ce ga batu na alkawari da ake cewa an yi wa shi kanshi jagoran wannan tafiya Tanko Almakura cewar zai karɓi shugabanci na ita jam'iyyar APC saboda dai a hakurkurtar da ku kada ku bi takwarorinku?
To ba gaskiya ba ne wannan. Babu wanda ya wa Almakura alkawarin shugabancin jam'iyya. Idan Almakura bai iya zamun shugaban jam'iyya lokacin Muhammadu Buhari yana nan ba, ko idan ni Honorable Faruk Adamu Aliyu ban zama mataimakin shugaban jam'iyya lokacin Buhari yana nan ba, sai yanzu ne za mu zo mu ce dole?
Wasu daga cikin zarge-zargen da ake shi ne kamar manufofin ita wannan gwamnati suna da zafi, talakawa suna ta wayo-wayo, sannan kuma gashi da al'amuran da aka guda musamman harkoki na taɓarɓarewar tsaro yanzu sun ƙara ta'azzara. Yana daga cikin hujjojin da su a wancan ɓangare na su CPC suka kafa hujja cewar wannan tafiya ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ta gaza.
Misali a lokacin da Jonathan yake mulki babu abin da ban faɗa ba akan Jonathan, sai Allah ya ɗauki mulki ne ya ba mu. Da Jonathan yake nan kana kasa zuwa Kaduna? Daga Abuja zuwa Kaduna ka ji an ɗauke mutane? Ai ba ɗau mutane ba sai da muka zo. A lokacin da Jonathan yake nan ka taɓa jin akwai 'yan ta'adda a Kebbi, Katsina, Zamfara da Sokoto? Babu su ai. A lokacin Buhari namu, a lokacin suka zo suka fara yin wannan abubuwan ai. Kuma a lokacin shi kansa Muhammadu Buhari akwai wani abin da ya da gangan na haka ya faru? Babu. Haka ina zuwa, haka ina zuwa, haka sha'anin yake.
Amma wannan an cire tallafin man fetur.
So kaga Muhammadu Buhari ya mika wannan Jonathan misali lokacin kafin ya zo ana sa bam ko ina. Muhammadu Buhari ya zo ya kashe wannan bam. Aka rage abubuwa da yawa daga can wajen arewa maso gabas. Amma sai kuma ya dawo nan ɓangaren. To a yanzu ba ya sake dawa. To shi ne ke so gaya maka wannan gwamnati ma ta zo an samu wannan ƙalubale. Akwai gagarumar matsala ta tattalin arziki. Gaskiya ne. Me yasa kuma? Saboda misali cire tallafin nan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. In mutane ba su manta ba har ilau wannan cire tallafi da aka yi Muhammadu Buhari ne ya cire shi. Duk wanda suka yi takara da shi ba wanda bai ce zai cire tallafin nan ba. Gaskiya ne cire tallafin nan ya kawo matsala a ƙasar nan, akwai matsala. Shin akwai abin da ake da gangan? Kuma wannan wahala da ake yi ba Najeriya ba ne kaɗai, kowace ƙasa ma a duniya tana cikin irin wannan. Magana ita ce shekara 2 ne cikin wannan abu. Gwamnati ta ce a bata ido, a bata lokaci. Idan 'yan Najeriya ba su gamsu ba aka zo zaɓen shekara 2027, 'yan Najeriya sai su ce to APC mun gaji da kowa mu zaɓe ku ba. Wannan yana irin cikin abin da yasa nake cewa talaka ya kamata su koya mana hankali. Ya kamata wayo ya san naki.
Honorable Faruk Adamu Aliyu Jigo a jam'iyyar APC kenan. To idan mai sauraro ya leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com akwai babban labarin da muka wallafa, me yasa batun goyon bayan Tinubu ke raba kan makusantan Buhari. Akwai labarin wasanni, Fulham tana son Chukwueze, Man United da Liverpool na gogayya kan Semenyo. Akwai yiwuwar wasu halittu na rayuwa a wata duniya. Sannan mai ayyana gwamnatin 'yan adawa da RSF ta yi a Sudan ke nufi? Me yasa Kiristoci ke kiran ranar da aka gicciye Yesu Good Friday? Duka waɗannan labaran na nan akan shafinmu na intanet bbchausa.com. Akwai ƙarin wasu me yasa 'yan Najeriya ke yawan fadawa tarkon 'yan damfara a intanet. Sannan Hamas ta yi watsi da tayin Isra'ila na tsagaita wuta. An samar da sabon maganin da zai yi gaggawar magance ciwon sanyi.
Idan masu sauraro suka leƙa shafin namu na bbchausa.com za su samu ƙarin bayani har ma da wasu labaran da za su iya karanta. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya tsara shi, sai Ahmad Wakil da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu haɗu a cikin shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a.